أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu 443 da 45, wadda hakan ya daidai da 7 ga watan 10 miladiya 2023, wadda muke karatu a wannan masallaci da ke nan anguwan Tudun Salmanu a cikin wannan littafi na Assalam fadluha wa ahkamuha wa man in inhina'i wal burki wal julusi aw sujudi inda liqa'i wat tahiyya na Sheikhul Allama Sheikh Muhammad Kabiru Ahmad. Wadda wannan karatunmu za mu tashi game da babi da malam ya kawo hukuncin yin sallama ma ɗan bid'a ko kuma fasiki. To wannan hadisi, wannan babi da malam ya buɗe zai kawo maganganu ne da yake da alaka da cewan shin akwai wanda ya halatta a musu sallama, akwai wanda bai halatta a musu sallama ba. To malam ya kawo wannan babi ne dan yayi bayani akan abubuwan da ke da alaka na hukunce-hukuncen sallama da za a yi ma wanda ba musulmi ba. Mun yi magana akan wanda ba musulmi ba, to mun gama. Yanzu a cikin musulman akwai wanda yake fasiki ne shi, to shin ya halatta a masa sallama ko bai halatta ba? To wannan shine malam zai kawo mana wannan babi da zai mana magana akan wannan abubuwa da ke da alaka da shi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Malam yake cewa hukumin bawwab al-Bukhari fil Adab al-Mufrad babun la yusallimu ala al-fasiq, ثم ذكر بإسناده الصحيح عن حسن البصري. Imam al-Bukhari yayi babi cikin littafinsa al-Adab al-Mufrad, yake cewa babi akan cewa ba za a yi sallama ma wanda yake fasiki ba. Sannan kuma ya kawo da isnadinsa zuwa Al-Hasan ibn Abul Hasan ibn Yathar al-Basri, yake cewa laysa bainaka wa bainal fasiki hurmatin, tsakanin ba kai da mai wanda yake fasiki babu haramcin mai, babu wani abin da zai zama mai akwai wani haramcin yin haramci na wani abu nasa ko wani abu. Kaga me zaka iya, za iya me ba za a masallama ba kenan, ko kuma me za a iya masallama. Wannan magana da ya kawo kuma haka yake. Wa rawa aidan isnadin an Jabirin qala dakaltu ala Hajjaj fama sallamtu alaihi. An rawaito daga Jabiru dan Abdullahi yake cewa na shiga wajen Hajjaj bin Yusuf Saqafi, ya ce amma da na shiga ban masa sallama ba. Hajjaj bin Yusuf cikin sarakuna da aka yi wanda suke sun zubar da jini da yawa, ya kashe mutane da yawa ba kaɗan ba, kuma yakan jinkirta salloli. Akan fara huduban juma'a tun lokacin da ya yi huduban ba za a tashi sallah ba sai dab rana ta yi za ta yi zawali, sai lokacin la'asar za a yi sallan juma'a, dab da la'asar za a yi sallan juma'a. Kuma duk ba wanda isa tashi fita, kuma malami a gari bai isa ce ba zai zo ba. To wannan fasiki ne shi, amma ba wanda ya kafirta shi. Ya yi rayuwa da sahabbai, har sahabbai ma ya kashe, tunda ya shine ya kashe Abdullahi bin Zubair. To amma ba wanda ya taba cewa shi ya fita a musulunci. Kuma yana da ayyuka na alheri da ya yi, kuma yana da abubuwan da ya mai na barna, duka ba abubuwan da bai yi ba. To shi yasa Ibn Taymiya ya ce mu akan game da kaman game da abin da ya shafi Yazid bin Muawiya ne, ya ce mu ba za mu ce kala akan sa ba, ba za mu yabe shi ba, kuma ba za mu kafirta shi ba. Wannan shine abubuwan da ake dubawa, tunda bai yi abin da yake za a ce kafirci ba. To saboda haka dan zubar da jini da yayi da sauransu ba za a kafirta shi ba. Kuma yana daga cikin alherinsa shi ya fara yin wasali ma Qur'ani. Shi ya fara yin wasali ma Qur'ani. Kuma in ya san ka iya Qur'ani ba ƙaramin kuɗi za ka samu a wajensa ba. In an zo aikin hajji yakan ce a tara masa makaranta Qur'ani. In aka tara masa su ya zanna, kowa ya zo ya karanta masa Qur'ani. Wanda ya fi iya Qur'ani to shi zai fi samun kyauta. Kuma in ka ji yawan kuɗin da ya biya game da abin da ya shafi ɗige-ɗige da aka yi ma Qur'ani sai ka sha mamaki. Kuɗi ya biya mai yawa aka yi wannan ɗige-ɗige ma Qur'ani da abubuwan da ke da alaƙa da shi. Ya ce Jabir ɗan Abdullahi ya shiga wajensa bai masa sallama ba. Wa qala Sheikh Abdul Qadir Jilani, Abdul Qadir Jilani ya ce wala yusallimu ala al-mutalabbis bil ma'siya.
Bara a yi sallama ma wanda yake ya cuɗanyu da mai barna ba. Lokacin da yake barnan ba za a masa sallama ba. Ka zo kaga mutum yana shan taba, ba za ka masa mai sallama ba, saboda wannan fasikanci ne, saba wa Allah ne. Duk wani abin da yake sabon Allah, in kaga mutum na yi, ba za ka mai. Wasu suna caca, ba za ka musu sallama ba. To wanda suke cikin sabo a lokacin da suke sabon su, ba za musu sallama ba, saboda me? Sun riga sun cuɗanyu da shi. Kamar tazarra ala qaumi yal'abuna, kamar ka zo ka wuce mutane suna wasa, suna ƙwallo, kaga wannan wasa ne, ba za ka musu sallama ba. A ka wuce mutane suna wani abubuwan da yake wasanni na tsalle-tsalle da sauransu, duka ba za ka musu sallama ba, saboda me? Abin da ake dubawa suna wasannin su, kaga ba wanda zai saurare ka yi jima tukunna. Qaumin yal'abuna bi tashar wan nada wa yashrabuna al-kam, ko kuma mutane suna shan giya, shi ma ba za ka musu sallama ba. Wa yal'abuna bil hadin wal qamis, ko suna wani wasanni da yake ya saba ma Allah da sauransu, shi ma me ba za ka musu sallama ba. Wa in sallama alaihi radda alaihi, amma wa in sallamu alaihi radda alaihi, in ya musu, in su suka masa sallama ba, eh zai musu, zai mai musu. Kuma in shi ya musu sallama, dole ne su mayar masa sallama. Illa an yagliba ala dhannihi in jazahum ala al-ma'asiya bi tarki radd alaihim. Kaga me, in yaga cewa sun cuɗanyu da abubuwan da yake na sabon ma, to ba zai mayar musu ba, sai ya bar su kawai ci gaba da damuwarsa. Fa innahu la yuraddu, ba zai mayar ba. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ce fasalun aw amma al-mubtadi wa nuftaraqa dhanban aziman wa lan yatub minhu fa yanbaghi alla yusallima alayhi. Imam an-Nawawi ya ce to duk wanda ya fada dan bid'a ko kuma wanda yake yame yana cikin zunubi, zunubin nan da yake munana kuma mai bai tuba akai ba, to mai bai halatta a masa sallama ba, ba za a masa sallama ba, bara a mashi sallama. Saboda me? Kuma ba za a mai da sallaman shi ba in yayi, bara a mayar masa da sallama in yayi ba. Saboda me? Ana ganin dan kar me, dan in tayyuwa tayyu me ya tuba ya bar wannan abubuwa da yake ciki na fitintunun da yake na sabo da yake yi, dan ya ga wannan. Kamar yadda Bukhari ya kawo wannan magana a cikin littafin sa sai yake cewa babun fi qissati Ka'ab bin Malik, labari da bayan na kissa na Ka'ab bin Malik da wanda suka ki zuwa yaƙin Tabuka. A'a, cire rigar na bakinka. Da wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, manzo Allah ruka su tabbata gare shi, Allah ya sa aka bar musu magana, matansu ma suka bar wajensu, har suka zo za su yi sallama wa kowa ma ba zai ansa ba, sai da suka yi kwana 50 da wani abu tukunna Allah mai ya saukar da mai ayoyi ya karɓi tubansu. Sai ce wannan shine hujjan. Wa rafaqa lahum faqala wa naha annabi sallallahu alaihi wasallam an kalami, manzo Allah ya hana musu magana. Wa kuntu ata rasul sallallahu fa aslama alaihi, ya ce kabinu yake ce mai nakan zo in yi sallama wa manzon Allah, amma sai in ga me fa aqulu hal harraka shafatahu bi raddi assalam am la, sai in ce ka in gani hala manzon Allah ya me ya motsa bakinsa na mayar mun da sallama ko bai mayar ba, sai Allah ya ce sai in kalle shi kawai mai manzon Allah baya mayar mun da sallama, baya mayar mun da wannan sallaman da na yi. Saboda me? Na gwada cewan ashe wannan abin da yi sun wuce abubuwan da suke sabon su ya kai inda ya kai. Yace wa kun qala al-Bukhari wa qala Abdullah ibn Amr la tusallimu ala sharib al-kam. Abdullah dan Amr dan As yake cewa me ba za ka yi sallama ma wanda yake mai shan giya ba. Qultu fa in ittara ila al-islam ala dhanni bi an dakala alayhi wa kafa tartibu mafsada fi dinihi aw dunyahu aw ghayriha lan in lam yusallim sallama alayhi. Amma in yana ganin cewa akwai matsala in bai masa sallama ba ko bai masa magana ba a ciki, yana tsoron fitina na musulunci da zai fada ciki, ko kuma zai fada wani abu a cikin addininsa ko a nan duniyarsa ko wani abin da yake da alaka da rayuwarsa, to wannan me aka ce ba zai musu sallama, zai musu sallama. Saboda me yasa zai yi? Saboda yana tsoron abin da zai je ya dawo na rayuwar shi, kare cutar da shi. Kaga me aka sa yayi a nan? Yayi ne dan yana gudun sharrin shi wannan mutumin yasa ya masa sallama. To wannan zai mishi sallama saboda yana tsoron wannan sharrin. Qala Imam Abubakar bin al-Arabi, Abubakar ibn al-Arabi ce qala al-ulama, malami suke cewa yusallimu wa yunawwa anna salamu ismu min asma'illahi ta'ala. Zai yi sallama amma yana niyyar cewa me ya ambaci sunan Allah ne kawai, saboda assalam ai suna ne daga cikin sunan nikin Allah. Kawai zai yi ne dan me yana ganin kaman yayi sallaman yana me ya ambaci sunan Allah ne kawai, ba wai yayi sallaman ba ne ma wancan Wanda zai wuce ya zo ya masa wannan sallama. Kuma mala ya ce wa qala babu al-Bukhari babu man lan yusallim ala fitara dhanban. Yace babu, Imam Bukhari ya ce babi ga wanda yake ba za a yi sallama ma wanda yake yana cikin zunubansa ba. Wa man lan yurad salamu, kuma wanda ba za a yi sallama ta na atabu taubatahu, har sai ya bayyana tubansa a fili. Wani an san shi yana nan yana sabon Allah kullum, bai gwada ya tuba a fili ba, to ba za masa sallama ban an gan shi. An san shi baya sallah, baya zuwa sallah, ba ruwan shi, kullum na nan na yawon sa ne baya sallah. Da a yi salloli zaka ji mutane suna cewa a wani kan baya sallah, sunansa dai musulmi ne kawai. To wannan ba za a masa sallama ba sai ya bayyana tubansa a fili. Na me? A gan shi yana zuwa sallah, a gan shi ya ci gaba da zuwa sallah, mutane su ce a wani kan ya tuba yanzu yana zuwa sallah, to shikenan sai a masa sallama. Amma in ba haka ba fa ba za a masa sallama ba, saboda bayi da hukuncin musulunci a kan shi. Saboda wanda ya bar sallah babu wani hukunci na musulunci a kansa da yake kai kawo, kamar yadda Idan Fodiyo ya faɗa a cikin littafinsa Nurul Albab. Wa ila mata nubayyinu tawbatahu al-asi? To ya yaushe, iya yaushe ne za a iya ganin cewa me sabon Allah ya tuba da za a masa sallama? Qala Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce za tusallimu ala sharibil kam, kar ku sallama ma wanda yake shan giya. Wa qala al-Hafiz wa qad dhahaba jamhuru annahu la yusallimu ala al-fasiq. Malamai duka sun tafi cewa me ba za a yi sallama ma fasiki ba, me yin fasikanci ba za a masa sallama ba. Kuma me wala mubtadi, dan bid'a ma ba za a masa sallama ba. Yanzu ba za ka wuce mutum, ba za ka wuce wani yana cikin harkan rawa na maulidinsa da komi kamar sallama ba, saboda harkan da yake da bid'a ne. Ba za ka wuce shi yana wazifa kamar sallama ba, saboda duk wannan sabon Allah ne. Sai dai in shi daban haka za ka masa sallama. Ba za ka wuce dan shi'a yana zagin sahabbai kamar sallama ba. Duk wannan mene? Saboda yana cikin abubuwan da yake sabon Allah. Ba za ka wuce mutum yana caca kamar sallama ba. Ba za ka wuce mutum na shan giya kamar sallama ba. Ba za ka wuce mutum yana wajen rawa kamar sallama ba. Duk wannan mai sabon Allah ne. Yana jin kiɗa da rawa yana ta rawa, ba za ka masa sallama ba, saboda mai wannan ya saba ma, yana sabon Allah, ba za ka masa sallama ba. Shine abin da ake dubawa. Wa qala al-Muhallab, Muhallab yake cewa me tarku salamu ala ahli al-masiya sunnatun, barin sallama ma wanda suke yin sabon Allah, ya ce wannan sunna ce. Wa bihi qala kasirun min ahli al-ilmi, kuma duka shi ne wannan magana ne da malamai, majoritin malamai wannan maganan ita suka faɗa. Fi ahli al-bid'i, ga malaman bid'a. Wa khalafahu fi dhalika jama'atun, amma wasu malamai sun saba musu. Wa kama taqaddama fi babi qablu, wa qala Ibn Wahab yajuzu libtida'i salamu ala kulli ahadin walau kana kafiran. Yace ya halatta kai sallama mu ko raye ne ko da kafiri ne. Shi haka ya kawo, Ibn Wahab haka ya kawo. Wa hatajja bi qawli wa qulu lin nasi husna, yayi hujja me da Allah ya ce ku gaya wa mutane magana kyakkyawa. Wato ikama bi anna dalilu a'ammu min ad-da'wa, suka ce ai wannan dalili ne, wannan aka ce masa wannan ba dalili ba ne, dalilin ba haka ba ne. Wa qala Ibn Battal fi sharhi Sahih Bukhari, Ibn Battal cikin sharhin Sahih Bukhari yake cewa subhanallah, wannan maganan da Ibn Battal ya kawo ya ce inda qawli Bukhari babu man lan yusallim ala al-fitara'i dhanbi. Na'am. Eh, na gani ba matsala insha Allah. Ko bai san inda zai tara generator ba. Na'am. Malai ce faɗin Bukhari da yayi mai ce babu mallan yusalli alam tara dhanban. Qala al-Muhallab tarku salam ala al-ma'asiya bi ma'ana ta'addub lahu sunnatun madiyya bi hadisi Ka'ab bin Malik. Aka ce eh wadda ka bar wani yana sabon Allah aka bar masa sallama, ya ce wannan sunna ce, sunna ce da daddiya wadda me tun lokacin manzon Allah aka yi ta. Shine me sai ya kafa hujja da cewa ai Ka'ab bin Malik wanda aka bar musu sallama, saboda me yasa aka bar musu sallama? An bar musu sallama ne saboda sun yi sabo ba su je yaƙin Tabuka ba.
Sai ya ce wannan hujja ne ke tabbatar da cewa me ba za a musu sallama ba wanda yake cikin sabo. Ya tabbatar da wannan hujjan kuma hujja ne mai kyau. Wa ashabu thalasa, da mutane guda uku nan da me allazina kullifu, wadda aka me aka rufe musu magana, su magana ne aka bar musu, suna nan a garin Madina ba za a musu magana ba, matansu sun tafi gida, ɗaya ne aka iya saboda shekarunsa aka bar masa matar shi, dai haɗu da ɗan uwansa ko yayan shi ko kaninsa ko ɗansa ba zai masa magana ba, ba wanda zai ce masa ƙala, zai je kasuwa ya sallama yana so ya sayi abu, ya dai ajiye kuɗin ya ɗauka ya tafi. A masallaci za a yi sallah da shi da komi, amma ba wanda zai ce masa ƙala, kowa na kallonsa. Sai da aka yi kwana 50 da wani abu tukunna Allah ya saukar da ayoyi yana mai laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari wal ladina taba laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari wa ala salasati alladhina, har Allah ya je mi wa ala salasati alladhina kullifu, har mutane uku nan wanda aka musu kulle na magana. Wa daqat alaihim al ardu bima rahubat, kasa ta musu nauyi suka rasa ya za su. Ka'ab bin Malik ya ce aka turo masa wani wasiƙa daga cikin sarakuna wanda suke ba musulmai ba, cewa in yazo za su bashi mafaka da komi. Ya ce wallahi sai ga wannan bala'in ya fi ma sama da abin da aka masa a gari. Sai da aka yi wannan kwanakin duka ba wanda yake ce musu ƙala. Tukunna fa daga baya Allah ya karɓi tubansu. Sai aka yi hujja da cewa me wanda yake sabo za a masa saboda sunna ce. Wa bidhalika qala kasirun min ahli, saboda haka malamai suka ce da yawa fi ahli bid'i, wanda yake bid'a ba za mu sallama ba saboda za a bar shi dan me, dan koya tuba ya dawo. La yusallimu alaihi adaban lahu, saboda a masa ladabi. Wa qarraba an Ali ibn Abi Talib annahu qala, Ali ibn Abi Talib yake cewa la tusallim ala mudmil kamr, kar ka yi sallama ma wanda ya doge kullun shi na shan giya ne, kullun a cikin shan giya yake, to kar masa sallama. Wala ala al mutahalli bil bawab zakarahu at-Tabari, kuma wanda yake me ko kuma wanda yake kullun shi na nan a cikin neman fitina, yana nan cikin sabon Allah da wasu abubuwan da yake bai dace ba. Imam Tabari ya kawo wannan magana. Kazalika kana fi qat'il kalami ala Ka'ab bin Malik, kuma haka yanke magana da aka yi maka Ka'ab bin Malik da sauran mutanensa ala Rasul wa izhar al mawjudu alaihi ablagu fil adabi. Kaga aka musu wannan me shine ya kai makura wajen yin ladabi da sauransu. E ala tara qaulullahi ta'ala, Allah ce faɗin Allah da yake cewa me wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji, wanda ake jin tsoro cewa me suna yin sabo mata, an musu wa'azi, an musu wa'azi sun ki, sai Allah ya ce me a musu wa'azi na farko, ko kuma a tsere a bar musu magana, a me a guje musu a wajen me kwanciya, duk wannan ya halatta. Manzo Allah matansa sun bata mishi rai, ya ce sai yayi kwana 30, yayi wata guda baya gidansu. Saboda haka manzo Allah ya zo ya hau gidan saman shi ya zanna. Ya zanna a nan, bai sake shiga gida ba sai bayan da ya kwana 29 tukunne shiga gida. Ba ruwansa da su. Amma za su zo ko a zo a ɗan faɗi damuwanta da komi, amma dai shi ba zai je gidansu. Saboda ya saba kullum zai bi gidajen a jere suke, zai je wajen wance ya ji damuwanta, ya ji wancan ya ji damuwanta, ya ji wance ya ji damuwanta, haka yake manzon Allah. To amma kaga me, saboda wani abin da suka yi manzon Allah ya ce ya kaurace musu. Wa qawluhu wa ila mata tabayyana tawbatuhu al-ma'siya, aka ce to yaushe ne za a iya gane cewa mai sabo zai tuba? Tawbatul ma'siya laysa fi dhalika haddun mahdud, bai da wani lokaci iya kwanaki da aka kayyade. Walakin ma'anahu annahu la tatubu tawbatuhu min sa'atin wala sa'atani, ana nufin cewa tubansa ba na lokaci ɗaya ba ne, awa ɗaya ko awa biyu, a'a. Wala yu'manu hatta yamarru alaihi ma yadullu ala zalika, kuma ba za a yadda da amincin cewa ya tuba ba sai an ga kwanaki da mai lokaci ya wuce. Wani an kama shi ya yi sata ko ya yi wani abu, sai da aka gama masa abu ya ce wallahi daga yanzu ya tuba ba zai sake yi ba, sai a ce to ba matsala, sai a bashi wata ɗaya ko sati biyu ko sati uku a gani bai sake ɗaukan kayan kowa ba. A bashi lokaci zuwa lokaci a ga bai ɗauki kayan kowa ba, ya ce to wane ya tuba tabbas, a wani na shaye shaye yanzu ya ce ya tuba, sai a bashi lokaci a gani, in bai koma ba shikenan taubatan nasuha kenan. Amma in ya koma fa to ashe dama kaga tuban muzuru yayi. To duk wannan ana buƙatar me tuban mutum ya zama na tubansa yayi ne taubatan nasuha wadda me na gaske ba wai na wasa ba.
Warawa malaci wata wala yu'manu hatta yamurru alaihi ma yadullu ala zalika. Rawahu Ibn Wahab. Ibn Wahab ne ya rawaito bi isnadin an Yazid bin Abi Habib qala, ya ce law marrat alaihi qaumun yal'abuna bish-sharr ma sallamtu alaihi. Yace inda dan wuce wasu suna wasa da wani abubuwan da yake na wasa, baran musu sallama ba. Wa kana Sa'id bin Jubair idza marra alaihi ashabul nadar lan yusallim alaihi. Sa'id bin Jubair in ya wuce mutane wasu suna wasanni ba zai musu, baya musu sallama, ci gaba da damuwansa kawai yake, ba abin da ya dame shi. Wa rakkasa Malik fi salami ala man lan yadawuma la'ibuhu biha wa innama yal'abu bihi almarratan ba'da marra. Malik ya ce ba matsala, za yin sallama ma wanda me yayi yake wasanni, amma me wasan da yake bata irin ta kawar da hankalinsa akan abubuwan da yake ciki ba. A ce misali wasan da yake yin bata kawar da hankalinsa cewa yana nan yana har ya ma fita cikin lissafin abin da ake ganin cewa mai zai iya dawowa ma abin da yake nutsuwa da sauransu ba, to za a iya mai za a masa sallama, wannan ba matsalan komai. Amma ba haka ba za a masa sallama ba. Wa qala fatawa al-Balaziri, a cikin fatawa na Balaziri ya ce su ila ar-rajulun yaqirru salati wa huwa aksaru sha'anahu la yatimmu ruku'u wa la sujudin fayatubu fi dhalika fayantahi thumma ya'udu, hal tajuzu shahadatu aw yusalli kalfahu aw yusallimu alayhi? Aka tambayi Balaziri cewa me shin ya halatta ma wanda yake mai sabon Allah ne shi kuma baya cika sallah, a sallarsa baya cika ruku'u, baya cika sujjada, kuma sai ya ce ya tuba yanzu, da ya tuba ya bari, shin ya halatta a karɓi shaidansa ya ba da shaida a yadda, ko kuma ya halatta a bi shi sallah, ko kuma ya halatta a masa sallama? Faƙala ya ce la ya juzu shahadatu, bai halatta a karɓi shahadarsa ba, wala yusalli kalfahu, ba za a yi sallah a bayan shi ba, wa yusallim alaihi, amma da masa sallama. Bai halatta a me a ya zo ya ba da shaida a karɓa ba, bai halatta kuma me a bi sallah, a bi shi sallah ba, amma ya halatta a masa sallama saboda ya tuba ya bari. Wa huwa misu me wa bihi qala Abul Azhar qultu ajada assalamu alaihi, ya ce eh wannan shine me za a yi masa sallama. Wa hum min ahli ma'asiya, amma yana nan a cikin sabon sa ne, saboda har yanzu tubansa bata tabbata ba tukunna, yana nan a dan cikin sabon shi, amma mene shi dai yana nan a da karɓi me akai. Wa huwa mislu Malik yusallimu ala al mala'ib bi shart. Malik ma wannan magana ya faɗa, aw laysa huwa muslim, ko ba muslim, Ibn Rashid ma'anahu wallahu a'lam, ce wannan shine ma'ana. Idan lan yakunu mutalabbisan bil la'abi, wanda za ba sallama wanda bai wasan bata ci ransa ba duka, wanda ko kai sallama ba zai fahimci abin da kake nufi ba, to wannan shi za a masa sallama, amma ba haka ba ba za a masa sallama ba. Wa su'ila Izzuddin, an tambayi Izzuddin ibn Salam ce hal yajuzu raddu salami ala man yaqulu bi khalqil Qur'an, shin ya halatta a ce ayi sallama ma wanda ya ce Qur'ani halittan Allah ne? Shi wajensa Qur'ani ba maganan Allah ba ne, halittan Allah ne. Wannan an sha wahala da su a baya, an sha wahala, magabata sun sha wahala akan wannan. Imam Ahmad har furzin yayi akan wannan, dole ya ce Qur'ani halittan Allah ne ba maganan Allah ba. Shin ya halatta a masa sallama, ko kuma anna aswatuhu, ko kuma cewa Qur'ani, sautin Qur'ani halitta ne da ake ji, ko me? Qur'ani in nace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan sautin da kaji ai halittan Allah ne, amma abin da na karanta fa maganan Allah ne. Kun gani? Inda ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan kaga abin da na karanta maganan Allah ne, amma sauti na da aka ji karan fa halittan Allah ne. Ka fahimta? Ka fahimci abin ba? Yau to wannan shine.
Allah shiga ta malam, kamar inda aka ce shi kalanda na musulunci ɗin nan wanda aka faɗa cewa
Eh, kalanda na musulunci.
sai na Umar ya to amma shi
Eh, shine abin da ya sa Umar ya yi wani abu ne da ke faruwa.
rana.
Misali, makasudin abin da ya sa aka yi kalanda na musulunci, an yi ne saboda yanzu zan iya cewa na ci bashinka, dan biya ka a Rabi'ul Awwal. Tun bara na ce, amma zan biya ka a Rabi'ul Awwal. So in ka zo zan ce ma to yaushe ma na ci bashin? Ai Rabi'ul Awwal muke ciki.
A Rabiul Awwal din ma na ci bashi, kuma zan biya ka Rabiul Awwal mai zuwa. To ana wannan musu. Sai Umar sai a turo masa sako daga wasu gwamnoninsa. In an turo saƙon ba zai iso ba sai wani watanni. Saboda haka Umar suka zanna suka tattara, aka yi wannan mitin, aka yi, sahabbai ne suka ijma'i akai.
Ni abin da yake so ne in fahimta shine
Eh.
da aka yi hakan, ka ɗauka shi ma kamar ko ya samu wahayi ne akan cewa a sa Ramadan kaza har Allah ya amince da shi.
A'a, a'a, ijma'i ne na sahabbai kawai. Ijma'i ne na sahabbai. Suka zanna suka yi ijma'in cewa watan da za a fara irgawa shine watan Muharram. Wasu suka ce a fara da mai aiko manzon Allah, watan Rabiul Awwal. Wasu suka ce a'a, haka lokacin da aka haifi manzon Allah. Wasu suka ce lokacin da aka fara masa wahayi. Aka yi saɓani, sai aka zanna aka yi ittifaqi akan Muharram shine aka fara daga nan ake wannan lissafi. Wannan ijma'i ne na sahabbai, kuma me ijma'i ne nasu, kuma ya zama hujja ne na addini, ba zai zama sabon Allah ba.
Wato Allah ya amince da wannan.
Eh, Allah ya amince da shi. Ai manzo Allah ya riga ya ba su symbol din cewa me abin da Umar yayi sunna ce, abin da sahabbai suka yi ijma'i akai sunna ce, shine abin da yake tafiya. Yace ba za a me a masa sallama ba saboda me? Yace wanda yake mai cewa Qur'ani maganan Allah ne ba harfi ba. Fa ajaba la yuharimu raddu salami ala haula. Yace amma ba haram ba ne in sun yi sallama a ansa musu, li'annahum muslimuna, musulmai ne, bal yajibu salamu alayhi. Yace za a yi musallama kama yajibu alayhi ghairihi, kamar yadda yake wanda ba su ba. Qultu wa taqaddama qawlu Malik assalamu ahli al-ahwa. Malik ya ce ya halatta ayi sallama mu mutane masoya masu son zuciya, wa in taraka adabu lahu. Yace amma an bari ladabi ne a me in an bari musu ba musu sallama ba. Yace wannan shine abin da saboda me dan a gwada musu cewa abin da suke sabon Allah ne, dan su tuba su bari akai. Wa in taraka adabun lahu kama qala Suhunun, kamar inda Suhunun ya faɗa, fa ala hadha la yusallim ala ahli al-ma'siya. Saboda haka bai bara ya sallama ma wanda suke sabon Allah ba, liwujubil hujja, saboda hujjojin da ake ciki. Wa akhrajahu al-Kallal fi kitabi al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Imam al-Kallal yana da littafi al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wa akbara Ahmad bin Muhammad bin Hazim anna Ishaq bin Mansur haddathahu annahu qala qala li Abi Abdullah, yani Imam Ahmad, ya ce ya tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, yamurru alayya litahrim fasawabu tahrimu ibtida'i wa hakahu alqadi Iyad. Yace amma yana wuce mana wanda suke sabon Allah ne, muna musu sallama ko su muke sallama, shin me kake gani? Yace eh, amma me in sun yi muku ba matsala, amma kar ka fara musu. Wa kahu alqadi Iyad, haka Qadi Iyad ya rawaito wannan magana ala jama'atin da sauran malamai, annahu yajuzu al-ibtida'i lidarurati wal haja. Za a iya musu sallama in kana ganin da larura da wani manufa. Suna sabo kullun kana wucewa, in baka musu sallama ba za su dinga jin haushinka, kai kuma kana so ka musu nasiha su bari. To yau in ka wuce ka musu sallama, gobe ka musu sallama, jibi ka musu sallama, ana nan me har zaka iya sun saba da kana musu sallama, to zaka iya kiran su ka musu nasiha, shikenan kuma sai su bi wannan abu. To kaga me akwai manufa kenan a ciki. Amma in ba manufa to ba za ka musu sallama ba, ba ruwanka da su, sai ka wuce ko ka ci gaba da damuwanka, ba abin da ya dame ka a ciki. Wa hujjatuhu, hujjansa qawlu wa huwa qawlu Alqama wan Nakai. Hujjansu shine maganan Alqama ibn Waqqas al-Laythi da Ibrahim bin Yazid an-Nakha'i. Wa qala al-Awza'i Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Awza'i ya ce idza in sallamta faqad sallama salihun, in kai sallama me kai sallama masalihan bayi, wa in taraka faqad tarakahu salihun, in ka bari ma me salihan bayi ma su ma sun bari. Qultu at-tarku asahhu ala ma huwa al-asl. Yace me barin yi musu sallama shine abin da yafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan Allah misali kai ba ne a garin Bauchi kuma baka san ko ina ba.
Eh.
Sai ka zo ka samu mashaya a gurin ko kuma masu yin karta. Suna zaune kuma ka zo tafiya.
Eh, to shine aka faɗa ai hujjan cewan ya halatta in ka musu sallama saboda wani hajja, wani hujjanka da kake da damuwanka da shi. Akwai damuwan da kake da buƙata, to ya halatta kai, ko kana tsoron fitina wa kanka, ya halatta kai. Akwai wanda in baka masa ba zai zama fitina, ko ya ɗauke ka kana masa girman kai ko wani abu, duk da yana sabo, to shikenan wannan ya halatta kai saboda me? Kana yi ne saboda wani haja daban, ba wai kana yi ne kai dan wani abu. Wasu suka ce ma a kaman ka ce ka faɗi sunan Allah ne, ai assalam sunan Allah ne, to suna ganin kaman ka yi sallaman kawai kaman ka faɗi sunan Allah ne, ba ka yi sallama ba ne da gaskiya abin da za ka kudurta a ranka kenan, sai ka yi ka wuce.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Amma a ce kiristoci ne kuma maguzawa.
Eh eh.
Sai kuma kawai dai saboda ka saba kawai sai ka ce za ka
Eh, wannan ba matsala. Mun karanta a baya. Ya halatta kai musu sallama. In sun yi sallama kuma ya halatta ka ansa. Mun karanta a baya ya wuce. Ai mun karanta cewa ya halatta. Mala ce wa ammal mubtadi fal muktaru annahu la yabda'u bis salam. Amma wanda yake dan bid'a, abin da yake zaba shine, abin da yafi shine me? Kar a fara masa sallama illa li uzri, sai da wani uzuri, wal kawfu min al mafsada, ko kuma tsoron wani fitina da zai faru shine. Na'am.
Allah shi ya malam, kamar wasu direbobi ɗin nan a ƴan kai musu sallama assalamu alaikum, assalamu alaikum dai kuma suka ba suka mayar su suka gane, sai ga su ma sun mai da wani martani a.
Eh, shine. Eh. Eh. Eh, ba matsala. Ba matsala dan ka in sun ma ka ansa. Ai mun faɗa, mun karanta a baya. Duka wannan mun yi a baya. Ya ce to bara ka fara musu yin sallama ba, sai dai kana tsoron wani uzuri ko kuma wani tsoro da kake da shi zaka musu sallama. Walau sallama ala man lan ya'rifu, ko kai sallama ma wanda baka san shi ba, fa bayyana zambahu, in me ka bayyana ma mai zunubin da yake yi, istuhibba an yastarida salamu bi an yaqulu istajartu salami tahqiran lahu. So me in ka zo kai sallama mu ne sai ya bayyana ma cewa mai sabon Allah ne, to ya halatta ka ce to wannan sallama kai kana addu'a, mai addu'a kake Allah ya shirye shi, ba wai kana masa sallama da gaske ba ne kai. Zaka iya kai istighfari akai tahqiran lahu, dan me ka masa wannan. Qultu, ya ce wala ba'asa bi misli hadha lil mubtadi, ya ce ba matsala ga mai dan bid'a, aw lil mubghidina, ko kuma wanda kake suke mai fishi da kai, suke gaba da kai, aw mutakabbirina, ko masu girman kai, alladhi lan yuraddu alaihi salam, wanda ba su miyar ma da sallama ko kai. Wa qala ashabuna, ya ce mutanen musu ce mutanen Malikiya, la yatruku lizimmiyan sadarul dariqi, ba za a bar ma kafiri ko da kafirin amana ne a bar mishi hanya kawai haka ba. Yanzu ka zo wucewa kai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne ya zo zai wuce, da ku tsallaka gada kuma mutum ɗaya ne ke wucewa, ya fito ta can ka fito ta nan, kar ka yadda ka bar shi ya fara biyowa kai, he dole sai jira ka wuce. In ana ƙarƙashin daula ta musulunci. Amma yanzu in ka zo kai haka, in zai zama fitina ba sai a bari. Amma in ka samu daman yi, ana buƙatan kai kayi koyi da abin da manzon Allah ya ce ayi. Saboda haka in ka gan shi gefen bakin hanya, zaka yi me ƙoƙarin ka dan tare shi ya koma bakin kwalbati, ya gane cewa shi ba bai da wani darajar da yake da wani mutunci sosai, saboda kana da wani abin da shi bai da shi na musulunci. To wannan ba matsala a ciki, saboda wannan abin da yake ciki da manzon Allah ya faɗa. Bal yattaridu ila adafin, walakin at-tadiqu bihaythu la yaqa fi hadha wa nahwiha, wa in kalafa at-tariqu ala az-zahm fala haraj. In ya saba saboda me cikowa ba ciki, fala haraj. Rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito, kadhalika Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi fi sharhi manzumatu al-adab, wa hakahu Shaykh Taqiyuddin ibn Abi Hanif anna Aba Hanifa wa Ahmad wa ghayrihim qalu innahu la yusallimu ala al-abi ash-shajar li'annahu mudhaharatun lil ma'siya. Imam Ahmad da Abu Hanifa suka ce ba za a yi sallama ma wanda yake sabo ba, saboda shi ya bayyana sabonsa a fili. Saboda me? Ai manzon Allah ya ce wanda yake gwada sabon Allah a fili, shi Allah baya karɓan tubansa, amma wanda yake abu ya Allah ya karɓi tuban shi. Saboda haka wanda misali wanda zai zo ya wuce kawai ba ruwansa a tsakiyar titi yana shan taba, kaga wannan me yake gwadawa? Sabon Allah ne a fili, baya tunanin wani abu, baya jin kunyan kowa. To wannan zai tuba, Allah ba zai karɓi tuban shi ba, sai yayi taubatan nasuha na gaske, ta tuba zuwa ga Allah. Amma wanda yake zuwa ya sha ɓoye sai ya tuba, Allah ya gafarta masa, ba amma sani ba, saboda shi ya sha ɓoye yana jin kunyan mutane ma shine.
Allah shi ya malam.
Na'am.
Lokacin da Allah ya rubuta zuwa Makka, ana cikin Ka'aba.
Na'am.
To akwai chairman ɗin ainihin na bus ɗin da mashayin taba ne.
Eh. To wannan ba matsalan ya sha tabas.
Suna kan kafe. To sai na ce masa ga mu kusa da Allah. To kaga Allah ya hana shan taba. Sai ya ce a zai saurin bari. Abin da ya faɗa kenan. Wai zai saurin bari.
Ne saurin bari saboda in ya bar shan taban a Makka.
Wai misali shi a'a, wato shi wani ce masa ya roƙi Allah ne saboda ya daina sha gaba ki ɗaya kenan.
Eh.
Sai ce a shi zai saurin bari. Wani abu ya ɗaure mun kan Eh,
Dai saurin bari.
Wato in ya roƙa a gurin ɗakin Allah kenan zai.
eh.
To wannan kaga na gwada cewa shi ma
Ba ya son bari.
Kaga akwai izgili a ciki.
Sai ce masa ga nan kusa da Allah yanzu kawai ka roƙa saboda ka daina sha.
Allah ya sauwaka.
Sai ya ce ai zai saurin bari, ya ce a ga mai sai saurin.
Allah ya sauwaka. Wa qala Ahmad wa rawahu Ibn Mansur faman yal'abu bishana wa huwa wa ma huwa bil ahli an yusallima alayhi. Yace amma an sani yana gida ne, to wannan ba matsala musallama. Wa qala Shaykh al-Hajur yakrahu li kulli muslim mukallafun an yajlisa ma yal'abuna bishaja. Ya ana me ba a so ka zanna da wanda suke wasanni, wasannin da ya saba wa Allah, bai halatta ba. Aw nara ko ka gani shi wa an yusallima alaihi ko ka musallam, bal yunkiru alaihim zalika, zaka hana su ne wannan abin da suke yi. Yanzu zaka je wajen masu dambe ka kalli dambe, kaga wannan mene ya saba musulunci. Saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Dambe yana jefa kan kashe mutum, ana iya kashe mutum, ana jin ciwo, ana yin munanan abubuwa, tsafe-tsafen da ake. Kaga wannan me ka je to kaga ka je ka kalla wannan, in ka je kai ma kaga me sabon Allah ne.
Ana mugunta.
Karar kowa ya san sabon Allah ne wannan. Saboda me? Dan al'ada ne, ba za da wannan da bashi, saboda ya saba wa Allah. Akwai cutarwa na jiki, sannan kuma akwai asara na me na lokaci da wasu abubuwan da ke da alaka da wannan. Duk wannan kaga musulmi bai kamata ya dinga mai sauraron irin wannan abubuwa ba, saboda sun saba wa Allah. Wa qala aidan wa tarku salama ala man jahara bil ma'asiya, barin sallama ma wanda me yake bayyana sabon Allah hatta ya tuba, sai ya tuba, faridatun kifaya, fardu kifaya ne. Wa yakrahu baqiyatun nasi tarkuhu, amma an so mutane ma kar mutane duka kowa da kowa me ba a ganin ciwon su bar masa sallama. Wa zahiru ma naqalahu an Ahmad tarku salamu alaihi wal kalamu mutlaqan, abin da yake tabbace da aka nakalto da Imam Ahmad bin Hanbal cewa me a bar masa sallama, a bar masa magana kwata kwata. Wani an san shi na shaye-shaye, yakan je sha abin shaye-shayensa da ƙyar yake magana ko ma ba iya tafiya da sauransu, bai ba san abin da ke yana tambele. To kyan wannan a bar masa magana, a bar alaka da shi. In an san cewa shaye-shayen ya kai baya sallah da sauransu, lokacin da ya yi shaye-shaye ba za a masa magana ba, ya rabu da shi. Amma yana cikin hayyacinsa za a yi masa magana. Saboda an samu lokacin manzo Allah wasu sun sha giya an musu haddi, sun sha giya an musu haddi, amma manzo Allah bai ce a bar musu magana ba. Shine abin da ake dubawa. Wa qala Shaykh az-Zuhairi, Shaykh az-Zuhri anda qawlihi al-Bukhari babu man lan yusallim ala muftara'i dhanban, ay iktasaba hadha al-madhhab al-jamhur. Wannan shine abin da malamai magabata da suka ɗauka cewa me wa qala fil la yusallimu ala ahli al-ahwa, ba za a yi sallama mai masu son zuciya ba, kal mu'tazila. Mu'tazila ba za mu sallama ba. Mu'tazila su sun kore wasu sufofi na Allah, sannan kuma sun ce wasu abubuwa na Ƙur'ani suna shafewa. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, sai su ce a yana ko'ina. Allah na ji, sai su ce Allah baya ji. Allah na gani, sai su ce a laysa sam'u kan sam, ji ne ba kaman ji ba. Allah na da hannu, ai ya tabbatar wa kansa, sai su ce a Allah na da kafa, sai su ce a na da digadige, sai su ce a duk wannan suna korewa Allah, mummunan abu ne kuma. Sannan kuma cikin su aka samu wanda suke cewa Allah ma bai magana da annabi, bai magana da Annabi Musa ba, kuma bai riƙe Annabi Ibrahim kalili ba. Duk wannan me sabon Allah ne. To irin wayannan suka ce ba za mu sallama ba. Wala ala ahli lahwi, ko kuma wanda suke mai sabo, suke munana abubuwa, hatta talabbasu biha, lokacin da suke ciki. Qala Zarqani, Imam Zarqani ya ce an yukrahu karahiyat at-ta'rib, ana ganin haramun ne ko. Na'am, in kalafa tartibu mafsada fi dini aw dunyahu, in ya ga cewa akwai matsala na addininsa ko kuma na rayuwarsa, to wannan zai iya musallama akai. Idza lan yusallim sallama, in bai musallama. Qala hannawi, haka Nawawi ya faɗa, wa nahwi da sauransu. Ibn al-Arabi wa zada wa yanwa anna as-salamu ismun min asma'illahi ta'ala. Shi dai zai sallama ne me, amma niyyarsa cewa sunan Allah ne ya ambata, sunan Allah ya ambata, ba ya musallama ba a niyyar shi. Wa ka'annahu qala Allahu raqibun alaikum, Allah mai ɗaukaka ne akan ku, kuma baya tare da wannan abin da kuke. Walan yuraddu salamatu hatta tatabayyana tawbatuhu, kuma ba za a bai damuwa da kar an sallama su ba sai me, sai tuban su ya bayyana sun yi a fili. Annahu yajibu raddu ala al-fasiq. Imam an-Nawawi ya ce kuma me an rawaito daga Imam an-Nawawi ya ce ya wajaba mai amayar mai da sallama mu me Wanda yake fasiki in yayi. Wa qarrahu qala hadharqani, Imam Zarqani ya ce haka ne, fa zahiru annahu jaa ala madhhabai, ya zo a cikin mazhaban Maliku cewa me ya halatta. Malik ce tambihu wa qad yaqulu kayfa ya'muru nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da salami a halil ma'asiya. Kuma ya za a ce wani zai cewa me ya kake ganin manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya umarni cewa me ayi sallama me wanda suke cikin ma'asiya, sabon Allah da sauransu.
Wai.
Wa qad amara bil ifsha'i salam, kuma manzo Allah me ya umarci cewa a dinga yada sallama a ko ina. Ai mun karanta farko farkon littafin, manzo Allah ya ce a yada sallama a ko ina, duk wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wal jawabu kama qala al aini, haka Imam al aini ya ce fa in qulta qad amarna bi ifsha'i salam, in kace eh an umarce mu ai mu dinga yada sallama, wa huwa amu, duka kuma a dunkule ne. Qultu, sai mu ce ma qad kassa bi hadha al umumi inda al jamhur, ai malamai sun ce a banda kaza, banda yan bid'a ba za mu sallama ba, haka malamai ya faɗa.
Ana tunda yan bidiya ma za mu sallama ba ai masu shirka ba maganar su.
Eh, kaga ba maganan su, a'a su ana iya misali akwai da ake ganin ahli kitab da za musu.
Ko su ya musu.
Mun yi magana a baya ai ya wuce. Malam ya kawo wajejen da me ya halatta kai sallama ma ahli kitabi a wajen da kake ganin da mai akwai matsalar da zai faru. Duk dai ana duba cewa me yinda za ka yi sallaman, ana duba cewa kar ka zo ka yi, in baka yi ba wani matsala zai kawo.
Kawo.
To shine abin da ake dubawa.
Amma in ba kai ban ba abin da zai faru.
Babu komi, ka bari ma shine bi.
Kamar mai musulmi na amma mai shirka.
Eh, shi ma ba za ka musallama. Ai ana maganar to shirka ai da girma ma, ana maganar mai sabon Allah ma yaya barantana.
Ai malam, bismillah. Ai misali akwai mutanen da muke da zamantakewa tare da su masu cewa aƙidar cewa Allah yana ko ina ɗin nan.
Eh. Eh. Eh, wannan sabon Allah ne.
Suna nan kuma da yawa a cikin mu.
Eh, bara suna nan. To wannan shine ana duba cewa me mafsadanci, sai a duba cewa eh in ka musallama ba matsala, saboda dan zamantakewa da kake ganin akwai wani illar da zai iya faruwa tsakanin rayuwarka na duniya da lahira. To shine abin da ake dubawa. Ai wannan ana kawo abubuwan da in akwai dama ne dole dole. Tambiyu mala ce wa man ba da bis salami alhalifi billahi inda salam, qala Shaykh Uthman bin Fodi, ya ce wanda ya ce mi wanda zai ce wallahi assalamu alaikum, ko kuma ya rantsuwa akai. Sheikh Usman dan Fodi ya ce a cikin Ihya'us Sunna wa Ikmalul Bid'a ce fa min zalika fi salami alhalifi billahi, cikin daga sallama wasu na cewa me sai sun yi rantsuwa sun ce da Allah billahi idza zaka, ya ce wallahi zan yi ma kaza da sallama. Wa huwa bid'atun makruha, wannan bid'a ce wadda ba a son ta. Fil madakal, a cikin madakal ya zo na Ibn Hajj, wa man halafa billahi idza zaka wa huwa bid'a, wanda yi rantsuwa bayan yayi sallama ya ce wannan bid'a ce, ta saba mai abin da Allah yake, bid'a ce makruha. Qala faqad kana salafu yaqra'una al-halif kasirun, suna tabbatar da rantsuwa mai cewa mai abin da bai dace ba, wa taksiruha li ghairi darura, kuma da yawan ta mai ba tare da larura ba, suna ganin mai wannan bid'a ce wadda aka kirkire ta, ba da hawal yaminu huna li ghairi darura, kuma rantsuwa mai ba tare da larura ba, wannan bai dace ba, suna ganin wannan mummunan abu ne, bai dace mutum ya dinga yin sa ba. Wa min zalika aidan kashfil qasri wal imama inda salami wa huwa bid'atul makruha, cewa a mutum ya dan cire rawanin sa ko ya cire hularsa lokacin da za a sallama da mutane, wannan duk bai daɗe ba, bid'a ce wadda take makruha. Wa fi umdatul murad as-sadi wa in kashafa al-amama fa amru adiyan yashabbu an yakuna ta'ziman li a'jal fa yadkhulu fi at-tanzih bidh-dhajri wallahu a'lam. In an ce dole mutum an zo gashi shi dole ya an cire hula, to wannan haramun. Akwai wanda za ka sun haɗu da mutane manyan sai sun cire hula su yi sallama, saboda ba zai gaishe da mutum da hula ba. Wannan me ya hankali baran ma mutanen alan gumro su haka suke.
A malamai zaure dai haka suke.
Eh, to shine a mutanen wajen ku suna haka. In an shiga fadan yau, in an shiga fadan Shehu ana cire hula.
Almajirai da sun ga malaman su haka suke. Eh, wasu suna yi mutane da amma almajirai ma generally sun ga malaman su ai musamman yan ɗarika ai duka hulan suna cewa gaban malaman su.
To kaga wannan me? Eh, suna cire hula. Eh, cire hula suke. Eh, to kaga mutanen ku ne suke, mu nan Bauchi ba yi.
Awa, almajirai shehi ba yi?
Eh.
Ai shi mutum ba na shi ɗariƙa ba ne.
A nan ma na ga ana yi. To akwai wanda na ga bidiyo wanda na san shi ya je gidan shehi ya cire hulan shi yana shafa mai.
Eh, wannan duka wannan bid'a ce makaruha ce.
A to ana
Wannan bid'a ce ba a so. Dan da gaishe da mutum sai ka cire hula babu. Ko ka cire rawani, a wannan bai yi ba.
sai ka a nan suna yi.
Wannan bai yi ba.
Sosai ma.
Wannan babu, ba da amfani.
To gaisuwar fada ba.
Fada ai shi ba a cire hula yi.
A
A fada in ka shiga fada ba a cire hula. In ka ga wanda ya cire hula su sai dai da ka zanna ka gaishe su.
Sai dai su sai dai kifuwar gaisuwa.
a ba gaisuwa ba.
Sai dai ka ba za ka sujada.
A su wannan in kaga mutum yayi shine yi a fada, amma su ba su sawa dole dole mutum yayi wannan sujjada. In dai sarki na zanne kawai ka shigo ka zanna, in ka masa sallama ka zanna sai gaishe shi kenan. Amma ba su sawa cewa he dai ban san wani waje ba.
Wannan bidiya ne ko me?
A'a, ai mutum na zanne zaka zanna.
Ai ba hannu ba sa ba.
Eh, misali ka shigo ka masa sallama, ko dan baka ba da hannu ba, ba matsala bace, amma mene cewan yana tsaye ka sunkuya ko ka durƙusa shine ake magana akai. Za mu yi magana akai, malam zai kawo magana, zai yi magana akai a ciki. Duk muna bibiya a hankali, insha Allah za mu zo wajen malam zai zo zai yi magana akan abin da ya shafi wannan. Ai ya ce me? Assalamu fadluha wa aqamuha, falalansa da hukunce hukunce da kuma hana sunkuyawa da yin ruku'u da yin sujjada lokacin da aka haɗu da mutane da kuma yin sallama.
Ko da ala durkusa haka kan san aka yi akwai saye.
Yawa duka wannan ai ɗan ƙasan ne, tunda ɗan ina ne, ɗan Kebbi ne, ɗan samu naka na Kebbi ne ya rubuta wannan littafin, tunda ba abin da bai sani ba na al'adunmu.
Ya sani.
To duka abin da yake ciki. Ya ce wa min zalika aidan al-isharatu bi usba'aini aw al-kaffi inda salami. Sai mutum ya baka assalamu alaikum, hatta bakar ka manta cewa assalamu alaikum ka ni daga da hannu haka, shi ma wallahi bai dace ba, shi ma babu shi,
Ah, malam, kaman mutum yana nesa ne da kai.
babu. Ko yana nesa da kai, manzo Allah ya ce haka in ka ce assalamu alaikum, wannan sallama ne na Yahudu da Kirista, Yahudu ne da Kirista.
Irin ga ka daga mai hannu kamar ka haɗa da sallama. Sai dai sai kai shiru kai ka daga mutum hannu.
In ka ce assalamu alaikum kawai shikenan ka wuce, sallama ita ce.
To in banda sallama irin dagawa haka kana kamar yana tsallaken kwalta kana in ka ga kai haka ba.
A wannan babu. Manzo Allah ya ce assalamu alaikum, in kai haka ya ce wannan na Yahudawa ne. Assalamu alaikum kai haka kuma ya ce wannan na Nasara, kai haka wannan Yahudu ne, in kai haka kuma Nasara.
A misali baka haɗa da sallama ba kai ma mutum haka. Irin wanda ake yi.
Wannan daban, wannan ma bai yi ba.
Eh? To amma yi wannan kam ko ina irin su ya zama al'ada kenan.
Wannan al'ada ne ake, amma dai baya daga cikin abin da yake dace.
In har da mutum kai da kai mishi haka ka na turawa ne amma gaskiya.
Wanda zaka ga abin da yake mala ya ce me daga hannu ko kuma daga yatsa, wa huwa bid'a makruha, bid'a ce makruha, kamar inda ya zo cikin Madkhal. Wa qarraba Tirmidhi an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah laysa minna man tashabbaha bi ghairina. Manzo Allah ce baya tare da mu wanda yayi kamanceceniya da wanda ba mu ba. Wala tashabbahu bil Yahudi, kar ku yi kamanceceniya da yahudu wa nasara da nasara. Inna salamul yahudu isharatun bi usba'i, shine ka gani yahudu suna yin mai ishara da yatsa ne, assalamu alaikum ya yi nini da yatsa. Wa taslimun nasara bil isharati bil kaffi, nasara kuma suna yi assalamu alaikum.
Amma ya akwai gyara mana wannan aiki.
Wannan hadisi ne tabbatacce gashi.
Yawanci mutanen mu suna ai wannan kai.
Malai ya ce bari ku ji, amma akwai matsaloli da ke cikin hadisin, bari ku ji.
Daga hannun nan.
Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito, kuma hadisin isnadin sa akwai matsaloli a ciki. Daga Ibn Mubarak ya ce hadha hadisun Ibn Lahi'a, wannan hadisi ne na Abdullah ibn Lahi'a. Falan yarfa'ahu wa Tabarani fil Awsat. Qala Ibn Lahi'a wa hiya sayyi al-hifz wa da'afahu at-Tirmidhi, lakin riwayat Ibn Lahi'a fa Qutaybah ibn Sa'id qala faqad kana rawahu an Ibn Lahi'a bi kitabati Abdullah ibn Wahab وقد أثنى عليه إمام أحمد وقد أدته من الصحيح روايتها عن ابن لهيعة وقد له شاهد يرتقي إلى درجة الحسن. وقال ابن تيمية في الأكثر وإن كان في ضعف فقد تقدم الحديث المرفوع من تشبيه بقوله وهو منه، وهو محفوظ عن حذيفة بن يمان أمن قوله. وحديث ابن لهيعة يصح لإعتداد لأدوي كذلك كان قال أحمد. وللحديث شواهد من حديث جابر أخرجه النسائي عن ابن الأمر يوم ليلة أخرجه النسائي. Haka wannan hadisin yana da shahidin da cewa tabbacin cewa me ba za ka yi nuni da haka ba ko da haka ba, kuma ba za ka yi nuni da haka ba. Duka wannan mai tashabbu ne da mai nasara da yahudu, kuma Allah ce kar ai kamance ce ne da su. Wa huwa bid'atun makruha, bid'a ce wadda ba a son ta. Wace wa kan takaddama anna hadha lan yakunu ma'a salam ma'a zalika salam, kuma haka ba sallama ba ne, aw li udhrin ka sam'i, ko kuma uzuri ne da wani abu. Wa qala Shaykh Uthman aidan, Usman dan Fodiyo ce wa min zalika iya aidan da'awa du'a wa huwa bid'atun, yin addu'a a wajen assalamu alaikum warahmatullahi, shi mala mana addu'a, a'a wannan bid'a ce. A bid'a kai in an idar da sallah a yi addu'a kuma me a yi sallama haka, a gaggaisa a gaggaisa din, wannan ma me bid'a ce. Ko da muna yi ana yaran masallacin, wallahi bid'a ce. In liman ya idar da sallah kamar fita ga gaggaisa da mutane, gaggaisa da mutane, wannan bid'a ne, bid'a ce. Saboda addini shi ba wai dan wani yana yi ba ne zai zama addini, a'a kawai me Allah ya ce me manzon Allah ya faɗa. Dan Fodiyo ya ce wannan bid'a ne.
Haka yazo a cikin Madkhal na Ibn al-Hajj, yace wa in waqa minna salam yani fi hadha al-azman, ko da mai zamani, wa inna wa kana qawluna sahabukum Allah bi khairi, sabahukum Allah bi khairi, masa'ukum Allah bi khairi, yawmil mubarak, lailatul mubarak, zalika kulluha min al-bid'a. Kace jama'a sabahul khair, a abin da yake farko assalamu alaikum, tukun kace me an waye, Allah ya sa me wayewan garin mu muna cikin alheri, wannan he biyo baya. Amma kawai ka da mutum sabahul khair, masa'ul khair, wannan dime yawmukum mubarak, lailatukum mubarak, duk wannan biɗa ce, bai dace ba.
To malam, ina mazaunin musabaha ɗin?
Eh, wannan Eh, musulunci abin da yace in an gaisa, manzo Allah ya ce maka mun ku raba hannunku, Allah zai gafarta musu zunubanku.
ya kamata.
Amma ka zo ka ce kawai an zo sabahul khair maimakon assalamu alaikum shine farko tukunna, me ina kwana, ina gajiya, he biyo baya. Wannan al'ada ne. Amma ba za ka zo kawai ka ce masa ina kwana, a'a. Na farko in ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, to ina kwana, ina gajiya, a assalamu alaikum wa rahmatullah, ina wuni, wannan sai kai. Amma sallaman ya zama shine farko. Wannan ina wuni, ina kwana, wannan bai zama, ba za a ce babu, ba za a yi shi ba. Amma dai meye ne farko? Assalamu alaikum shine, tunda al'ada mu ne kuma bata saba, babu zagi a ciki, babu cin mutunci, kuma bai saba mu abubuwa ba. Amma dai na farko mai muke so mu gane, kar mu fara yin ina kwana, mu fara yin sallaman shine abin da yafi. Ko ka ce sabahul khair, a ko kuma wani abu, duk wannan mai sahul khair, duk wannan bai ba, duk wannan biɗa ce wadda aka kirkire ta. Wa hadha lan yataqaddama as-salamu kama qad abdaha min qablihi. In dai mutum bai sallama a farko ba, me wannan bai dace ba. Ya kamata ya fara yin sallama ne me kamun nan kuma ya zo ya magana akan abin da yake da alaƙa. Lokacin kiran sallah ka bari lokacin minti 2 ya rage ya kira sallah a shiga sallah. Malai ce almasafa fadaluha wa hukumuha, gaisawa da hannu falalanta da kuma hukuncinta. A lugha da istilahi, almasafa lughatun as-safu as-siqa yadullu ala ar-rajuli bi yadihi ghayrihi inda tahiyya, shine wani ku gaisa da shi hannu da hannu. Qala Ibn al-Faris fi maqayis al-lugha, Ibn al-Faris cikin maqayis yace min babil musafa bil yadi, da hannu, ka annahu asdaqahu yadayhi bis safa yadayhi zalika, kaman ya shafa wani abu ne da hannunsa ya taba shi, abin da yake ciki. Haka wannan magana ya zo cikin Tajul Arus ma Ibn Zubair Abu Zubaidi ya faɗa cikin Tajul Arus, yace al-musafa al-akadhu bil yadaini, shine mai ayi riko da hannu, shine mai al-musafa. War rajulu yasafu ar-rajulu, mutum wani ya gaisa da wani, idza wada'a suffihi, idan ya sa hannunsa, kama wasafahu kaffuhu, inda yayi abin da yake ciki. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake da alaƙa da shi da sauran abubuwan da ke da alaƙa da wannan. Qala fi habis bil fatai huwa al-maf'ul fil musaffa wal muradu bihi al-ifda'u bi sufati al-yadi ila sufati al-yadaini, sai hada da hannu da hannu. Fa fi sahihaini an fa fi sahih Bukhari an Qatadata qala qultu li Anas bin Malik radiyallahu anhu akana al-musafatu fi ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri yace ma Anas ibn Malik yake cewa shin ya kasance a lokacin manzon Allah ana gaisawa da hannu da hannu? Yace masa eh, ana yi. Wa fihi aidan Abdullah bin Hisham, haka Abdullah bin Hisham yace qala kan kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam huwa akidun bi yadi Umar bin Khattab. Yace wata rana muna tafiya da manzon Allah muka tabbata gare shi yana riƙe da hannun Umar dan Khattab. Haka Abu Dawud ya rawaito daga Abu Dharr yace malaki na nabi sallallahu illa safana, yace ba mu haɗuwa da manzon Allah face me sai mun gaisa hannu da hannu. Wa fihi rajulun mubham, amma akwai wani wanda bai san shi ba, lakin ne yashhadu lahu ma qablahu, abin da yake ciki. Wa akarjahu Abu Ya'la fi musnadi wa ghairi an Qatada ta qultu li Anas akana al musafatu ala adi nabi? Qala na'am, yace haka ne. Kaza qala Qatada wa kana Hasan yusafu zada Abdan fi riwayati wa kana Anas yusafi, Anas ma ana gaisa da mutane. Wa akarjahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu qala fi qissati Tabuka, yace fa qama ila Talha bin Ubaidillah, yace naje wajen Talha bin Ubaidillah hina ya hawi hatta safatuhu wa hahuna, yace lokacin da naje har na gaisa da shi hannu da hannu. Haka Abu Dawud ya rawaito daga Anas dan Malik yake cewa me lamma jaa ahlul Yaman, lokacin da mutanen Yaman, fa qala lahu nabi sallam qad ja'akum ahlul Yaman, manzo Allah ce lalle mutanen Yaman sun zo muku, wa hum aula min ja'a bil musafir, su ne suka zo mai sun fi matsayin ma da mai aka gaisa da hannu da hannu da su. Saboda manzo Allah ya gwada Yaman tana da daraja sama da inda kake tunani. Saboda manzo Allah ya ce al-imani yamani, al-fiqhu yamani, wal hikmatu yamaniya. Haka manzo Allah ya irga wasu abubuwa da yawa. Manzo Allah ya yabi mutanen Yaman sosai ba kaɗan ba. Kamar yadda manzo Allah ya yabi Sham ya mata yabo sosai, haka manzo Allah ya yabi kuma Yaman.
Kaga Sham ɗin nan da kake ganin manzo Allah yake yabonta da sauransu. Akwai wani abin da yake ban taɓa lura da abun ba sai kwanan nan muna karatu sai muka karanta maganganun fada'il na Yemen, a na Sham da sauransu. Sai ka gane wani abu ɗaya, abin da ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu da Mu'awiyah bin Abi Sufyan suka yi yaƙi. Sai ka lura mutanen da suke tare da Mu'awiya suna masa biyayya sama da inda ake tunani, amma mutanen da suke tare da Sayyidina Aliyu su kuma ba su masa biyayya. Shi kuma Mu'awiya kuma a Sham yake, shine gwamnan su. Shekara 20, 30 da wani abu yana musu shugabanci, yana gwamna a wajen. Sannan kuma in ka ɗauki Yemen ɗin nan, a Sham ɗin nan, annabawa majoratin su 'yan nan ne. Manzon Allah ma tushensa daga ina ne? Daga Sham. Annabi Ibrahim ɗan ina ne? Ɗan yankin Sham. Kakannin manzon Allah ɗan ina ne? Ta nan ne. In ka bi manzon Allah yana karewa da Ismail ne zuwa Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim ɗan Saudiya ne, ba ɗan Jaziratul Arab ba ne. To amma kaga manzon Allah me daga zuriyarsu ya fito. Saboda haka manzo Allah lokacin da ya Isra'i da Miraji ma da ya je Baitul Maqdis, sai da aka ya ce ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Ibrahim, duk suna nafila. Yace da ya tada sallah shi kuma mai duka annaban sai suka bari suka zo suka bar nasu suka zo suka bi shi sallah. Wannan me ke gwadawa? Yana daga cikin abubuwan da me suka yi ke tabbatar da cewa fada'il na Yaman, na Sham da sauransu da abubuwan da ke ciki. Kuma manzo Allah ya yabi Yemen, ya faɗa abubuwa sosai akan ta da abubuwan da ya faɗa na daraja da sauransu. Abubuwa ne ke gwada mana cewa akwai falaloli da yawa da suke da alaka da wasu wayan ƙasashe. In mun samu lokaci insha Allah za mu zo, akwai littafi musamman da aka rubuta abin da yake da alaka na falalan wannan ƙasashen. In ka ce Sham a yanzu ya ɗauki Falastin da Iraki da Iran ne yanki wani na Iran da Lebanon, duka suna da alaka da Urdu da Syria, duk suna da alaka da wannan wajajen. Wajen ƙasashe bakwai ne a yanzu in an ce Sham.
Ya shafi har wajen Turkiyya.
Eh, Turkiya ma tana ciki, duk Sham kaga yan Sham ne. To ƙasashe kusan takwas suke da alaka da wannan wajen. To kaga ƙasa ne da ke gwada akwai daraja, akwai abubuwan da ke da falala a wajen. Kuma annabawa majoritin su anan suke. Kuma Annabi Isa ma manzala ce anan zai sauko, anan manzala ce Annabi Isa zai sauko. Kuma wannan na gwada mana daraja da sauransu. Kuma manzala ya ce me in da a rasa imani a ko ina to za a same shi a Sham. In an rasa imani ko ina za a samu a Sham, haka manzo Allah ya faɗa. Amma Madina fa ita ce kuma tushe duka. Manzo Allah ce innal imana la ya'ridu ala al-madinati kama ta'ridu al-hayyatu ala jufriha. Lallai imani yakan koma zuwa garin Madina kamar yadda kake ganin maciji in ta fita a rami ai takan koma cikin ramin duka. To haka manzo Allah ya ce imani yakan koma, zai tattare ya koma zuwa garin Madina. Bainal masjidaini, manzo Allah ya ce bainal masjid, tsakanin Makka da Madina, haka imanin zai koma wannan wajen. In da a rasa imani a ko ina a duniya to ba za a rasa a garin Makka da Madina ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Yasa Dujal ma ba zai shiga wannan wajen ba. Kuma Dujal ma a nan dai yankin Sham din zai sauko. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma fitintunu, shi yasa akwai wani abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce duk lokacin da Sham ta zanna lafiya to ƙasashen musulmai za su zanna lafiya. Ka lura kuma haka ne. Akwai wani abin da Yahudawa suke amfani da shi tunda suka san manzo Allah ya faɗi wannan maganan, to har abada ba za su bari irin su Misra, su wannan ƙasashen su zanna, Lebanon da sauran su zanna lafiya ba za su taba bari ba. Haka Isra'ila ba za su taba barin ta zanna lafiya ba. Baitul Maqdis za a iya karɓa amma ta hanya ɗaya, musulman wajen su koma addini karara su tsakaninsu da Allah da ya addini. Amma in ka lura cewa an canja musu al'adar, yanzu Saudiya da kake gani duk abin da ake ganin matsalolinsu da komai ba a samu aka iya canja musu kayan sawansu ba. Har yanzu kayan sawansu irin nasu suke sawa, ba a canja musu wannan ba. Amma su mutanen Sham kayan su ma duka an canja, duk na Turawa ne. Zaka ga mutum limami ya zo ya hau a Misira, za ga liman ya zo ya hau da suturinsa babu hula ba komai a kan shi, ya stocking, kuma musulmi ya zo ya hau, kuma balarabe ne shi, amma asali ba al'adarsa ba ce, amma zai zo yi. To wannan duk ƙalubale ne da me sun san manzon Allah abin da ya faɗa gaskiya ne, wallahi ba zai taɓa saba abin da ya faɗa ba. To saboda haka me za su yi ƙoƙari in sun cinye tunaninku shikenan. Yanzu misali mu a nan ƙasar, ai kaga Sardauna da su Abu Tafawa Balewa har suka bar duniya, in za su shiga wajen sarauniya ko ina za su je da rawaninsu da babbar rigansu, amma target ɗinsu su ne ba target ɗinsu ba kenan, target ɗinsu su waye ne? Jikokinsu da 'ya'yansu. Yanzu inda ake kai kawo kai yara boko, ai ya wuce inda kake tunani. To kaga manufarsu ta ci.
Yahudu zai iya shirya abu yanzu in shekara 200 zai faru wannan abu zai iya haƙuri, amma mu ba mu da haƙurin jure abu. Mu matsalar mu kenan, in mun fara abu ba za mu jure ba, amma mun yi haƙuri za mu ci nasara, amma ba mu yi haƙuri ba fa muna da ƙalubale. Su za su iya haƙuri komin yaya ne. Adam Allah ce me? Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah ce fa sayunfiquna summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabu. Da ta zama asara ne kuma daga baya za a ci nasara akan su. Muna roƙon Allah, Allah ka ba mu nasara a wannan rayuwa tamu. Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu. Allah ka mana sauƙi wannan ƙasa tamu. Ko ina da suke fama da fitintunu Allah ka warware musu. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, wanda aka yi kidnapping ɗinsu Allah ka fitar da su, ka dawo da su cikin gidajensu cikin aminci da kwanciyar hankali. Akwai wani ma a Madina kwata da muke danne da shi muna karatu kullum masallacin ƙofar gidan shi, wallahi a yana Abuja ranar Alhamis ɗin aka ɗauke shi. A'a, shi yana wajen aiki ne ma, wajen kwangila da suke yi, wallahi aka ɗauke shi. Muna roƙon Allah duk wanda yake da damuwoyinsa Allah ka cire shi. Duk wanda suke mana wannan fitintunu suke neman mu da fitina wannan ƙasa ta mu, Allah kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu, ka mana maganin su. Ya Allah muna roƙonka mai kowa mai komai, kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka mana, Allah ka biya mana bukatun mu na alheri. Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu, Allah ka mana sauƙi wannan ƙasa ta mu. Kowa da yake da damuwoyinsa Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri Allah ka tseratar da shi, Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta musu. Ya Allah kar ka bar mu da wayenmu da dabarar mu, Allah ka rura mu akan musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakatuh.